Murja tana neman kayar da hukumar EFCC a kotu. Rahama Sa'idu ta yi nasara a kan rigimarta da gwamnatin Kano. Fitacciyar 'yar TikTok Rahama Sa'idu ta yi nasara akan wani abu da ya faru mai kama da rigima tsakaninta da gwamnatin jihar Kano, wadda ta fito ta yi ƙorafi har ta furta wasu kalamai akan gwamnatin Kano da ake ganin ba su dace ba, ba su cancanta ba. Ita dai Rahama Sa'idu, kamar yadda masu bibiyarta suka sani, bayan TikTok da take yi, wanda ta shahara sosai a TikTok ɗin, sannan kuma 'yar kasuwa ce. Har ma a baya aka yi wani cece-kuce a kanta akan kasuwancin da take yi, wanda ta saka wasu matsatsin kaya da suka bayyana surar jikinta, take kuma tallata kayan kasuwancinta, har take cewa ta yi discount, wato ta rage farashi. To yanzu dai wani abu ne ya faru da Rahama Sa'idu a wannan shagon nata da take siyar da kaya, wanda hukumar KNUPDA, waɗanda suke kula da al'amuran da suka shafi gine-gine a jihar Kano, suka je suka yi awon gaba da allon ƙofar shagonta, wato signboard ɗinta, wanda idan za a je shagon nata, allon ne ke nuna alamar an je gurin. To hukumar KNUPDA dai ta cire wannan allo da ke ƙofar shagon Rahama, ta kakkarya shi. A bisa doka, duk irin waɗannan allunan da ake sakawa a ƙofar shaguna ana sa su ne bisa amincewar gwamnati da sahalewarta. Sannan kowane mai shago a bisa doka yana biyan kuɗin haraji a dalilin saka wannan allo nasa a ƙofar shagonsa. To hukumar KNUPDA ta ce Rahama ta ƙi biyan kuɗin harajinta, duk da ta san lokacin biyan kuɗin yayi, sannan an sanar da ita, an tunatar da ita, amma duk da haka ta yi watsi da biyan kuɗin. Wannan ne yasa hukumar KNUPDA ta fusata, ta je ta ɓalle allon ƙofar shagon Rahama. To a dalilin haka ne ita ma Rahama Sa'idu ta fito a fusace ta yi wasu maganganu musamman akan gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Gida Gida, wanda ake ganin a cikin kalamanta akwai rashin kunya da rashin tarbiyya da kuma rashin sanin girman na gaba. To a ƙarshen ƙarshe dai Rahama Sa'idu ta kai hukumar KNUPDA ƙara zuwa gurin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. A nan ne kuma Muhuyi Magaji ya tabbatar da cewa Rahama Sa'idu tana da gaskiya, su kuma hukumar KNUPDA sun yi rashin adalci, sun kuma yi rashin gaskiya.
Wato jiya na ci karo da bidiyon wannan yarinyar Rahama Sa'id, wanda take ganin kamar gwamnati ta yi mata barna, wanda har ta yi maganganun da ni a ganina nake ganin akwai wulakanci kuma akwai rashin girmamawa, sannan akwai rashin tarbiyya. Na yi niyya ne magana, sai na ga cewar kawai ma wannan ba topic ɗina ba ne ba, bai kamata na ce komai ba. So amma gaskiya bisa bidiyon da na gani yau, wanda mai girma Muhuyi Magaji ya gayyato yarinyar, kuma bisa girmamawa Muhuyi, nake ganin kamar akwai kuskure a cikin abin da aka yi. Wallahu a'lam. Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ko da a ce akwai wato Muhuyi akan gaskiya yake kuma ya yi haka ne saboda gaskiya, to ina ganin ya kamata saboda mutunta wannan hukuma ta gwamnati da kuma irin a ja mata kunne bisa irin kalaman da ta yi, domin abin da ya kamata ta yi shine, tunda tana ganin cewar za ta iya kai ƙara zuwa ga inda za a bi mata haƙƙi kuma gwamnatin za ta kai wa ƙara, to samsam bai kamata ta fito ta wannan bidiyo da ta yi ba. Kuma sannan a wayi gari in public an ɗauka Muhuyi kana nuna cewar ai wannan hukuma ba ta yi daidai ba, a sa ba ta yi daidai ba. Ni a nawa tunanin ya kamata sai a bar abin a yi shi ta inda ya dace ba tare da mutane sun sani ba, saboda hakan kamar ana rage wa hukumar ƙarfi ne. Ban ce lallai abin da nake faɗa gaskiya ba ne ba, ko ko a'a ni akan gaskiya nake ba, amma ina duba mahimmancin gwamnati da mahimmancin mai girma gwamna, saboda kalaman da ta yi kalamai ne wanda samsam babu ɗa'a a ciki, wanda na ji ɗan uwa Salisu Yahaya Hotoro ya yi magana akan abin da yarinyar ta yi. Dan bidiyon da na gani na Salisu Yahaya Hotoro shi ya hana ni yin magana, saboda already wanda ya kamata ya magana ya yi magana, kuma ya yi magana irin yadda ya dace. Salisu, haka muke so, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ita wannan yarinya ya kamata ki sani a jihar Kano kike, Kuma ya kamata ki sani ƙarƙashin hukuma kike, wannan waje na hukuma ne, don haka hukuma tana da iko ta yi abin da take so ta yi a duk lokacin da ta zo yin gyara. Duk da dai yanzu kuma ya riga ya ƙare, amma saboda nan gaba muke so mu ja hankalin Muhi. Mun san Muhi mutum ne mai gaskiya, Muhi mutum ne wanda duk abin da ya taso yakan ɗora shi doro na gaskiya. So ina ganin da a ce ma bata fito ta wannan abin ba, dan ka fito social media an nuna cewar wannan hukuma ta yi kuskure, to da sauƙi, amma yanzu an ba wa kowa damar ya ci mutuncin wannan hukuma kuma ya zo ya ci mutuncin gwamnatinmu.
To Rahama Sa'idu dai ta fito ta ce ita fa waɗannan maganganu da ta yi a farko ba ta yi su domin cin mutuncin gwamnatin Kano ba, ba kuma ta yi su domin cin mutuncin wani da rena wani ba. Har ta ƙara da cewa idan ma akwai wanda lafazinta ya ɓata wa rai, to don Allah ya yi haƙuri ya yafe mata.
Ban yi don in ci mutuncin kowa ba, ba halina bane, ba layina bane ni wannan. So duk wanda wannan bidiyon ya bata wa rai yayi haƙuri da Allah, saboda naga mutane sun ɗauke shi ana ta saka hoto na, bidiyo na, ana saka hoton Abba Gida Gida innocent person. Ban ce ba, ban sa kowa ba wallahi.
Sannan kuma Rahaman ta jinjina, ta yaba, ta kuma gode wa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, akan hukuncin da ya yanke tsakaninta da hukumar KNUPDA, domin ta ji daɗin hukuncin sosai da sosai.
Ni Rahama Sa'idu tare da colleagues ɗina, makotana, muna godiya ga Barista Muhuyi Magaji da gwamnatin Kano gaba ɗaya da suka tsaya mana, suka kwato mana 'yancin mu, ba su bari an ci mutuncin mu ba. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gida.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, Murja Ibrahim Kunya tana neman kayar da hukumar EFCC a gaban kuliyar ta Sabo, wato a gaban kotu. Malam Bahaushe yakan ce ruwa ya ƙare wa ɗan kada, da alama dai wani babban al'amari yana shirin faruwa, inda fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya inda take neman kayar da hukumar EFCC sukutum a gaban kotu. Idan za a iya tunawa, a baya kaɗan hukumar EFCC ta Najeriya ta yi ram da Murja, wato ta kama Murja, inda ba tare da ɓata lokaci ba hukumar EFCC ɗin ta maka Murja a gaban kotu akan zargin cewa Murjan ta wulaƙanta kuɗi, wato naira. Wato a cewar su a wani bidiyo da aka ga Murjan tana rawa tana liƙa naira. Wannan ne sa EFCC ɗin ta kama Murja ta gurfanar da ita a gaban alƙali. To yanzu dai abin da ke faruwa akan wannan shari'a shine alƙali ya nemi hukumar EFCC ta gabatar da hujja, wato ta kawo bidiyon da ta ce Murjan ta liƙa naira, ta yi wasa da naira, ta kuma tattaka naira. Sai dai amma kash, hukumar EFCC ɗin ta kasa bawa alƙali wannan shaida da ya nema daga gurinsu. Wanda a ƙarshe alƙalin kotun, wato mai shari'a Simon Amobeda, ya ƙara bawa EFCC dama domin ta gabatar da hujja akan tuhumar da take wa Murja, inda alƙalin ya sake ɗaga shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Mayu domin yanke hukunci.